Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wannan lesson musamman na in ce class one kamar yadda na faɗa, sannan is online class, kana iya yin tambaya duk lokacin da kake da buƙatar yin tambaya. Idan akwai abin da baka gane ba, za ka yi tambaya. So zan fara mana da darussan da muka yi ko kuwa darussan da muka gani a gaba. Mun yi magana akan this, sannan mun yi magana akan that. A yau mun tura darasi mai magana akan these. Zuwa yanzu ina fatan kowa ya san meye bambancin waɗannan, amma abin da za mu maida hankali a kai yau shi ne iyakan shi wannan this ɗin nan, a kan shi za mu yi magana yau. Gobe in mun zo za mu yi magana akan wannan that, duk da cewa in har ka fahimci this, sauran ma duka in ce ba su da wani wahalan ganewa. Dalili da abun da aka yi amfani da shi gurin yin jimla a nan shi ne aka yi amfani da shi gurin yin jimla a nan. So idan muka ɗauki wannan kalma ta this, ana nufin wannan. Misali wannan, kamar yadda muka yi a cikin darussan, mun ce wannan ɗaki ne, mun ce wannan kofi ne, mun ce wannan shago ne, mun ce wannan ba abun da ba mu faɗa ba, kasuwa ne, makaranta ne, duka ba. Idan muka ɗauki wannan kalma ta this, muna ƙara mata is, sannan muna sa a. Wannan a haɗe haka yana nufin, in muka ɗauki wannan kaɗai an ce this, ma'ana wannan, is a shi kuma na nufin kamar ka ce shi ne, ma'ana wannan shi ne. Misali yanzu in na zo sai in sa cup, abun da nake nufi a nan shi ne wannan shi ne kofi. Mun sa wannan cup ɗin a matsayin kofi. So wannan mun riga mun karance shi a misali darasin da muka tura. Meye babban rikici a nan da za mu koyar shi ne idan kana so ka yi tambaya. Idan kana so ka yi tambaya da wannan, yana da sauƙi sosai, kawai za ka ɗauki wannan is ɗin nan da this ɗin nan ka sauya musu wurin zama. Ma'ana mene ne zai ba mu wahala a cikin wannan jimla gaba ɗaya shi ne wannan da wannan, shirinsu shi zai nuna jimlar da aka faɗa ɗin tambaya ce ko kuma bayani. Tambaya ce ko bayani ya dogara ne akan waɗannan abu guda biyu. Kullum za ka yi amfani da wannan, misali in za ka yi jimloli za ka iya yin jimloli 100 irin waɗannan. Kawai sai dai ka ta canza wannan kofi, wannan kwamfuta, wannan waya, za ka canza abubuwa da yawa, sai dai waɗannan kullum za su riƙa zuwa a yadda suke. Da su ne muke yin tambaya, kuma wani abu muke ƙara musu sai mu nuna ai kwata-kwata ba tambaya ba ko kuma jimla da take nuna a'a. Idan kana tambaya kana iya yi. So yanzu za mu maida wannan jimlar ta zama tambaya. Za mu ce is ya koma wurin zaman d, shi d kuma ya koma wurin zaman is, sai su sauya wuri. Sai mu ce this, sai mu ce a cup, ma'ana mun ɗauke wani abu a nan. Ina za mu kai shi? Za mu dawo da shi baya, sai mu ce is this a cup? Wannan ya nuna tambaya. Lokacin da yake a haka yana nufin ba tambaya ba, ma'ana yana nufin bayani. Amma yanzu ya koma tambaya. This is a cup, wannan bayani. Is this a cup? Wannan ya nuna tambaya. Yana da matuƙar muhimmanci ka gane bambanci tsakanin jimlar da take tambaya da jimlar da take bayani.
Jimlar da take tambaya kullum za ka ganta da question mark. Kuma jimlar da ba ta tambaya kullum za ka ganta da ɗigon nan. Idan har kana so ka yi jimlar da take tambaya, sai ka zo ka gama maida ko kuma ka gama yin jimlar da take tambaya amma ba ka sa wannan alaman question mark ba, kawai sai ka zo ka bar shi a matsayin ɗigo a haka, wannan kwata-kwata ka zo ka nuna ba ka ma san me kake yi ba. Domacin nan wurin tambaya ne, ka bar shi babu alamar tambaya. To, this is a cup, wannan kofi ne. A haka, sorry, zai zama is this a cup? Ma'ana shin wannan kofi ne? This is a cup, wannan kofi ne. Idan haka ne, ka ga kawai za ka gane cewa ashe abun da yake nan, misali in muka duba abun da yake wannan wurin this, ga shi nan shi ma this, is da ke nan shi ma ga shi nan is, wannan a nan ma ga a, cup nan ma ga cup. Ashe kenan domacin ka ɗauki jimlar nan ka maida ita irin wannan jimla, me kake da buƙata? Babu shiri, kawai za ka canza. Na farko ka maida shi na biyu, na biyu ka maida shi farko, ka gama. Matsalar da muke samu lokuta da yawa idan muka ce mutane su maida wannan abun tambaya, za ka zo ka ga sun ƙara wani abun da da babu shi. Misali, sai su zo su ce are is ko is are, su so su sa dai wani abu kamar are ko am, wani abu a wurin da zai nuna ƙari a kan jimlar da muka bayar tun farko. To abun da za ka riƙa riƙewa har kullum shi ne, idan kana da jimlar da ka sani, this is a cup, this is a cup, wannan yadda take, kada ka ƙara komai, shiri kawai za ka canza, zai zama tambaya. Kuma a baka jimla mai tambaya sai ka maida ita ba tambaya ba, ba ka da abun da kake da buƙata da ya wuce iya wannan jimla ɗin, ba za ka ƙara komai ba. A nan this is a cup, za mu iya cewa tambaya, sai mu ce is this a cup? Shin wannan kofi ne? Amma a haka ya yi? A haka bai yi ba. Me ya sa bai yi ba? Ba ni da question mark a nan. In ba ka sa question mark ɗin nan ba, ka yi aikin banza, gwanda ma ba ka yi ba za mu ce. Ina nuna maka ne don ka san mahimmancin shi, ba wai gwanda ba ka yi ba, amma ka san yana da matuƙar mahimmanci sosai, duk da cewa mu a nan mutane da yawa suna mantawa da shi. Yanzu fa so waɗannan abubuwan su ne abun da ya kamata mu riƙe farko. Ya za a yi tambaya? Idan da tambaya kuma ya za a maida shi ba tambaya ba? Misali, na zo na ga wannan jimla kamar haka, in ce wannan jimlar farko da aka bani, sai aka ce wannan wani irin jimla ce? Zan ce a wannan jimlar tambaya ce, ma'ana interrogative sentence. Jimlar da take bayani ana gaya mata affirmative sentence. Za ka ce affirmative, affirmative. Za ka ce affirmative ko kuma ma ka ce declarative, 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 in na rubuta daidai. So declarative ko affirmative. Idan tana ɗauke da tambaya kuma za mu ce mata interrogative, interrogative, gative. Sai dai damuwa na yanzu ba wai ka riƙe wa'innan ba ne, ni wannan duk ba su ne damuwa na ba yanzu, akwai lokacin su na nan zuwa gaba. Amma ka gane ya tambaya take, ya ba tambaya ba daga ganin jimla.
Akwai mai tambaya? Tambaya ne ko ba tambaya ba? Ok. To. So yanzu abin da za mu yi a gaba shi ne, mu ɗauki wannan jimla mai tambaya mu maida ita ba tambaya ba. Shi ma abu ne mai matuƙar sauƙi. Kawai wannan za ka maida mishi, ma'ana za ka caccanza musu wurin zama, kamar yadda muka yi a farko da lokacin da ba tambaya ba. Kawai sai mu ɗauko this mu fara da shi, sai mu ɗauko is mu ƙare da shi a tsakiya. Sai mu ce this, sai mu ce is a nan, a cup. Wannan jimlar ta zama jimla mai bayani. Jimla mai bayani da kuma jimla mai tambaya, yanzu mun gane yadda ake yin su. Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? To, waye ne? Bashir Muhammad? Bashir Muhammad, kana ɗaga hannu? Ko ba Bashir Muhammad ba? Ok, so no problem, bari mu je na gaba. Abin da za mu yi a gaba shi ne, za mu yi magana ne a kan yadda za ka nuna jimlar a'a. Za ka iya cewa jimlar, za ka yi amfani da wani abu ka nuna a'a ta hanyar cewa idan muka samu asalin kalmar a jimla, misali wannan a ce a matsayin asalin jimlar this is a misali cup haka, sai aka ce muna so mu maida ita a'a. Misali wannan tana cewa wannan fa ko kuma wannan shi ne kofi. Idan muna so mu maida ita mu ce wannan fa ba kofi ba ne, abin da za mu yi kawai za mu yi amfani da wata kalma mai suna ko kuwa wacce take haka, not. Idan muka sa not, zai yi nufin wannan fa ba abun da muke faɗi inda babu not ɗin ba. Misali, lokacin da babu not a nan mun ce wannan fa kofi ne. Yanzu kuma za mu sa not ɗin sai mu ce wannan fa ba kofi ba ne. Ga rikicin yanzu, ina ya kamata mu sa not ɗin? Shi ne babban abun da ya kamata kullum mu riƙe. Inda ya kamata mu sa not ɗin nan shi ne a gaba da is, wannan wuri. Ma'ana wannan wuri shi ne wurin da ya dace da mu sa not ɗin nan. Kuma ko da a ce ka zo ka samu jimlar a matsayin tambaya, ka sa shi a wannan wuri ɗin, ko da is ya zo ya canza, wannan ya zo ya canza, kada ka bar shi, ka sa shi a gaba da waɗannan masu canzawa ɗin. Don haka a nan ne zan ɗauki not nawa in sa shi a cikin wancan wurin, sai in ce bari in ɗauki not nawa yanzu, bari in shafe not, sai in ce this is not, sai in ce a cup. Wannan ba kofi ba ne. Wannan ba kofi ba ne. Wannan ba kofi ba ne. Yanzu mun koyi abu a kusan kashi biyu. Na farko yadda za ka yi tambaya, na uku, na farko yadda za ka yi tambaya, na biyu Yadda za ka ce wannan abun ba haka yake ba. Dama jimlar take bayani kam mun koye ta tun a wancan darasi. Don haka yanzu zan iya yin wani abu in ce, in fara da tambaya, sai in ce is this a cup? Sai in yi tambaya, wannan kofi ne? Sai in yi bayani na gaba, sai in ce this is a cup. Wannan kofi ne. Ma'ana na farko ya ce is this a cup? Wannan kofi ne? Sai aka ce this is a cup. Wannan kofi ne. To ina iya zuwa kuma in ce this, okay, bari in canza colour, bari in ce this is, sai in ce not a cup. Wannan ba kofi ba ne. Yanzu ina da magana kashi biyu. Na farko wannan kofi ne, na biyu na cewa wannan ba kofi ba ne. Na fara da cewa shin wannan kofi ne? Yanzu na ƙare da na farko wannan kofi ne, na ƙarshe na ce wannan ba kofi ba ne. Haruna na ɗaga hannu, Hamza na ɗaga hannu. Malam Hamza. Malam Hamza, ba ma jin ka, sai ka buɗe mic naka. Malam Hamza na ɗaga hannu. Okay. Malam Idris. Na ga ka ɗaga hannu kai ma. Na'am.
Abinda tambaya a nan.
Na'am.
Kamar misali kan ina rubuta letter ne. To, shi ma a letter dole sai na sa wannan comma ɗin na alamar tambaya?
Duk lokacin da ka yi abu da ya zama tambaya, ko a ina ne, dole ka sa mishi alamar tambaya. Dole. Ko a ina ne, in dai ka yi alamar tambaya, to in dai ka yi abun da ya zama tambaya, dole ka sa alamar tambaya. To, madalla. So muna da abu kashi biyu. Na farko nan muna bayani ne, bayanin sai ya zama muna da amsa biyu, na farko eh, na biyu a'a. So wannan mukan iya zuwa mu yi gyara mu ce mu sa yes a nan. To sai nan kuma mu sa no. Idan muka zo karantawa zai zama is this a car, sorry, is this a cup? Na farko sai ya ce yes, ma'ana ƙwarai kuwa, this is a cup, wannan kofi ne. Na biyu zai ce no, a'a, this is not a cup, wannan ba kofi ba ne. Na'am. Malam Murtala, ina jin ka. Na'am. Yi tambaya.
Kamar wannan na ƙasan shi ma za a iya juya shi, yawwa, na ƙasan shi ma za a iya juya shi ya koma tambaya. Maimakon a ce is this not a cup, na ga kamar shi ma ya koma tambaya ko?
Zai iya zama.
Is this not a cup?
Eh, Haka ne, zai zama tambaya, sai dai kuma da yake zai ruɗar da mutane ne da wuri, shi ya sa ba mu fara kawo shi ba. Ka ga da muka zo farkon darasin nan na ma tambayi yadda za a yi wa abubuwa masu sauƙi su zama tambaya, ka ga sun ba da wahala. So ka manta a ce to wa'incan sun zo. Muna bari haka ne. Na'am.
So wannan shi ne a taƙaice a kan yadda za ka yi amfani da tambaya da ka ba da amsa biyu. Ga tambayan farko, ga tambaya nan, ga amsa kashi biyu. Ta haka za ka iya yin bayanin abu da yawa, ko kuma misali za ka iya rubutu da yawa a kan wannan. Kamar kai ne sai ka zo ka ce "Is this a shop? Is this a shop?" Shin wannan shago ne? Sai misali in mutane biyu suke ba ka amsa, ko kuma misali kai ne kake ba ma kanka amsa, tunda example muke ta yi domacin mu koya, za ka zo ka ce "Yes", ma'ana i, ko ƙwarai kuwa. Sai ka ce "This is a shop", ma'ana ƙwarai kuwa wannan shago ne. Za ka iya zuwa ka zo ka ce "No". No ɗin nan a nan na nufin a'a, ma'ana sam sam. This is, sai mu ce not a shop, ma'ana wannan ba shago ba ne. Ta haka yanzu ka ga za ka iya yin misalai da yawa. Idan har kana so ka koya, ka yi irin waɗannan guda 20, ka yi 30, ka yi 40, ka yi ko 50. Idan ka yi haka, duk lokacin da abu ya tashi ko kuma ka so ka yi wani abu da irin waɗannan jimloli, za ka same su cikin sauƙi, za ka yi dalili da ka yi practice da yawa. So don haka ni zan bar mu a nan in ce mu nemi examples saura da muke yin assignment a kansu, exercise ɗin nan, mu maida su irin waɗannan. Na farko mu yi jimlar da take bayani, mu yi na biyu jimlar da take da tambaya, mu yi na uku jimla, sorry, jimlar da take tambaya farko, jimla da take bayanin eh na biyu, jimla da take bayanin a'a na uku. A hakan za mu yi babban misali taimako wa kanmu domin za mu koyi yadda za mu sassarrafa waɗannan abubuwa yadda muke da buƙata. So akwai mai tambaya? Idan kana so ka samo kalaman da za ka yi amfani da su, kana ji? Za ka je ne kawai ka dubi gefe, ka dubi wani abu kawai a kusa da kai, sai ka ce mishi, za ka dubi abin da ka san sunan shi kawai sai ka yi amfani da shi. Ka duba ka ga hula, meye sunan hula? Cap, sai ka yi aiki da shi. Ka duba ka ga kofi, mene sunan kofi? Cup, ko cup zan ce. Ka duba ka ga room, ka duba ka ga bed, ka duba ka ga car, ka duba ka ga duk wani abun da ka gani za ka yi amfani da shi. So ba ka da matsalan, za ka ga abubuwa da yawa in dai abun da kake so ka wasa da su. Though yanzu haka muna ƙoƙarin mu san ɗan ƙa'idojin nan ne, sannan in zo in ba mu kalamai da yawa. Misali yanzu in na baka kalma, sai in zo in ce maka wannan past tense ne na wani kalma kaza, misali ka yi amfani da shi a cikin karatunka, ba ka san mene ma'anar past tense ba. Idan na zo na ce maka wannan da shi ake amfani a ce V1 ne ko V2 ne ko duka, ba za ka gane ba. To shi ya sa muna ɗan abun da muka ɗan koyan kaɗan, in muka ɗan san waɗannan ƙa'idoji, sai mu ɗan ba da wasu kalamai kamar irin kalamai 1000 wanda za mu dinga jujjuyawa da su, za mu yi amfani da su mu ƙara gogewa kan waɗannan ɗan ƙa'idoji da muka sani. To daga nan kuma za mu fara koyon English ɗin da tushe, ma'ana mun san wasu abubuwa yanzu saura za mu iya ma ƙara wa kanmu karatu. To shi ne dalilin da ya sa ba ma ba da kalamai yanzu, domin kalamai yanzu za su ba za su maka ma'ana kuma sosai ba, kuma za su baka wahalar riƙewa. So shi ya sa muke ɗan sa waɗannan ‘yan ƙa'idoji ƙanana ƙanana ɗin, sanda muka kawo kalaman in muka sa za mu tafi yadda muke so. Kamar yanzu misali yadda muke tense, muna gama tense, so za mu samu kalamai ba iyaka. Duk wata kalma da ka kawo na ce maka wannan ai V1 na wata kalma kaza ne, za ka ɗaura. Kamar yanzu in kuka duba na tura mana wasu kalamai a za mu yi amfani da su.
Musamman 'yan aji biyu kenan. So za mu zo mu yi amfani da su duka, amma wannan dole ne mu iya waɗannan 'yan ƙa'idoji ƙanana ma sannan mu more kalaman da za mu iya duka a cikin Turanci. Fatan mun fahimta.